Ba shi ya fi bani mamaki ba, har da wasu daga cikin maluman sunna da muke kyakkyawan zato. Wannan guguwar ta kwashe su, wannan guguwar ta kwashe su. Yanzu a ce maka za a yi harka ta bid'a, harka ta zanga-zanga wa annabi, harka ta ƙin Allah da manzon Allah, a ce maka su shugaba Barama suna ciki, su Dr. Jalo, wanda har yanzu 'yan Najeriya suna ganin shi sunna ta yi tsauri da yawa. Ƙarya nake? Su Dr. Jalo suna ciki, su Dr. Bashir Al-Furqan suna ciki, su Sheikh Abdulwahab Abdallah Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a suna ciki, Farfesa Mansur Sokoto suna ciki, su Farfesa Salisu Shehu suna ciki, su Chief Mishina Imam Ahmad na Ansaruddin wanda suke koya wa Yarabawa sunna suna ciki. Amma saboda kawai kaji ɗan jarida ya ce taron siyasa ne, baka taɓa ganin shi ba, baka san shi ba, baka taɓa hulɗa da shi ba, sai baka labari ya ce wannan taro ne da za su zo su yi wa Tinubu campaign. Magana ta shi kaɗai. Ka yi ba malamin addini ba ne, ba jagoran addini ba ne, ka yi ya ƙara rayuwarsa a hidimar duniya ne na siyasa da sauran harkoki. Abin da ya kwaye ya a kansa kenan. Waɗanda suka ƙara rayuwarsu gaba ɗaya wajen hidima wa addinin musulunci da ɗawainiya kan wannan addini da shi yadda jama'a da karantar da su. Amma duk da kake wa'annan mutanen gaba ɗaya da ce shaidar da wancan ya baka shi kaɗai ka yi aiki da ita, duk waɗannan malaman lalatattu ne. Yanzu da ka samu ruwaya ingantacciya daga fiƙa daga China. Labarin da ya ba shi ne ingantacce. Za a wani tambaye ku, shugaba ya yi kamfen wa Tinubu a bashi kuɗi, bai za a bashi? Me za ka ba shugaba a duniya wanda bai da shi? Ko nake ganin zuwa ofisa? Wallahi na san mutanen da suke zuwa ofis ɗin a taimake su a wata, adadin su ya wuce mutanen da ke zuwa gidan gwamnatin jiha gwamna ya taimake su a wata. Masu zuwa da su masu zuwa ba ce maka tarayya ba, dan dama na babu zuwa sun kulle kansu da kowane sun tattare. Amma gwamna da ke kan kujera, mutanen da yake tallafawa wata ba su kai mutanen da yake tallafawa wata a wata ba. Ƙarya nake? Har da wani bawan da ko ne da sana'a shi oho, wai shi ake to ku tafi sana'a mana, wai shi wani aka ce wata yi sana'a. Me bari wannan magana fa, masallacin da yake magana a cikin sa ba ɗan siyasa ne gina mashi, ɗan siyasa ne gina mashi masallacin kan nan da ɗan siyasa ya hau. Wa abin da yake cewa ka tafi ka koyi sana'a mana. Na san shugaba ma'aikatansa da ke ƙarƙashin sa ba na ƙungiya ba, fasirar ma'aikata da ke ƙarƙashi a kamfanoninsa da yake biya albashi yana biyan sama da mutum 1000 a kowane wata. Wanda ƙarƙashin su sama da mutum 1000 a kowane wata, wanda ƙarƙashin su suke cin abinci. Ba maganar buhu 1000 ne yake nomawa a shekara ba, ba shi ne ke maka magana ba. Ba magana hanyoyin kasuwa na halal da Allah ya halatta masa. Ko wallahi duk abin da aka samu ƙungiyar nan da 'ya'yan ƙungiyar nan su ake kashewa. Duk nan wanda shugaba ke ba taɓa sai da buɗe ba, al'umma ake raba. Ka ce za a ba shi kuɗi, nawa za a ba shi? Yanzu ba shugaba ba ko ɗan burbuɗin nan ka kallon da kyau, idan ka ce ka sai ba sai ka yi mai nauyi ba. Ka kalle kalle da kyau, kalle da kyau sosai, kalle da kyau. Ka ce za ka sai ba sai ka shirya ba. Da ne shugaba wai ku je ku nemi sana'a bana. Wannan ya ban tausayi, wallahi sai tausayi ke kama ni. Ba wani abu da ya faɗa tarkon 'yan siyasa ne. Ko Ahlus sunna Me Allah ya ce muku idan irin wannan labarin ya zo muku? Me aka faɗa muku?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku bi naba'i, da wani labari mai tada hankali. Naba yana da wasu da khabar, khabar ƙaramin labarin normal, naba babban labarin da ya kai tada hankalin jama'a. Allah ce fata bayyana kamin ku yi magana ko ku yi motsi ko ku ɗau mataki, abu na farko da za ku bincika, abu na farko da za ku ne ku yi bincike. Da na bari tambaye ku, wayannan ba duka da kake magana kan su, wane ne a matsayin ka na ahli suna ka kira shi a waya kana so ka tambaya da ke faruwa ba zai ma bayani ba? Balle ma kai babban malami abokin da'awa dan uwan shi. Wani malami ne Najeriya zai ce ya kira shugaba waya shugaba ke ɗauka? Idan ba za ka kira shi ka tambaye shi mun ji labarin kaza ya ne shugaba, amma wani jin wannan labarin har ka hau nan min da har ka hukunci kai, idan ba za ka yi zuwa ka bincika ba, akwai abin da Allah ya ce maka kai. Kana ga daga wannan lokacin da zan je bincike na ga lokaci laula isa ne tumu.
لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Aha. Walau la isa ne tumu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Yayi. Aha. Laula isa ne tumu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira.
ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Yayi nan gaba.
وقالوا هذا إفك مبين.
Ya ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ce laula isami'tum, me ya hana lokacin da kuka ji wannan labari, zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me ya hana mu'minai maza da mu'minai mata ba ku yi wa kawunan ku zaton alheri ba? Ku yi musulmi na Qur'ani ba ce me yasa ku yi musu waɗanda aka ba ku labarin akan su zaton alheri ba, ajandar ta wuce nan. Me yasa ba ku yi wa kawunan ku zaton alheri ba? Saboda me? Idan ka ji labari akan ɗan uwanka sai ka ba zaton alheri, Allah ya ce a gwada maka ba shi kai wa zaton alheri ba, kanka kai wa zaton alheri. Wa kai wa zaton alheri? Kanka kai wa. Shi ne laula in sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Wai me ya hana sanda kuka ji wannan labari ƴan uwa Ahlus sunna ba ku yi wa ƴan uwanku Ahlus sunna kyakkyawan zato da alheri ba? Dan da ba ku yi wa kawunan ku kyakkyawan zato da alheri ba? Dan da kuka ɗauki mummunan zato kuka sa a cikin zuciyar ku? Dan ne daga fada kuka yadda? Dan ne daga fada kuka yi imani da ita? Dan ne daga fada ta samu shiga? Ƙarya kuke, akwai wani ɗigo na munafunci ko baƙin ciki a cikin zuciyar. Dama akwai wata ƴan hasada hasada ko matsala ce. In ba haka ba, bai zai magana mai girma irin wannan take shiga zuciyar Ahlus sunna baiwa. Akwai wani ɗigon fitsari da shaitan ya maka a zuciya, shi yasa daga kawo ta kai da ta yi daidai. Dama kana da buƙatar jin irin wannan labarin kai imani da shi. Allah ya ku saurara. Walau la tasami'tumu, me ya hada sanda kuka ji wannan labarin? Qultum, ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Wannan magana a cikin ta akwai shiga mutunci malamai na sunna masu da'awa, to mu ba za mu sa baki akan wannan. Wa ta maka da sai da babban bara akan mimbari. Allah ya ce kai ka kuskura ka sa baki. Ka zai yana babban ba.
Sai da aka dawo kuma, wallahi na rasa yadda aka yi haka. To mun sai da aka haka, shedan ne maka fito. Waye maka fito? Shedan ne maka fito. Kuntum ma yakunu lana an natakallama bi hada. Saboda girman maganar Allah ya kaga kansa da kansa. Yace subhana, ku ce ƙarfi ya tabbata ga Allah. Hada buhtanun azim. Shugaba ce maka za a yi taro na mahaddatan Qur'ani. Sai wani ɗan siyasa ya ce maka amfani ne za a yi da malaman domin in sun je a ɗauki hotunan su a yi wa Tinubu campaign, yadda in an zo zaɓe Tinubu ya murɗa zaɓe, idan jama'a suka ce ba sai da ba sai a ɗauko waɗannan hotuna a ce ai ga jama'a sun taro suna goyon bayan Tinubu, saboda haka sai duniya ta ce eh to da gaske da waɗannan mutane sun goyi bayan Tinubu da ita zaɓe. Da yake sun san abin da za a yi a taron ƙarya ne, ba abin da suka faɗa ba ne. Sai aka ce a'a, ai ba maganar mai za a yi a taron ba ne gwamnati take buƙata. Ai ita gwamnati buƙata ta kawai a taron ta ɗauki hoto, yadda idan aka zo za ta nuna hoton. Saboda haka ko da abin da aka je aka yi a taron ya ƙaryata su, to ba har yanzu maganar su tana nan. Kai, akwai iska duniyar nan. Ya ba mu gode wa Allah. Kun san dalili? Eh, shi babban ba dubin musulun musulun ne. Da kansa ya rubuta ya ce ba hannun ruwa ce. Ba ku ji ba? Ya ce ba Tinubu ne ya sa su. Ya ce na san ba Tinubu ne ya sa su. Kuma kun san shi ya fi kowa kusa da Tinubu kamar yadda yake da'awa a cikin malamai. Ya ce shi zai da Tinubu jirgin sama Tinubu yake turawa a ɗauko shi a kawo shi. Yadda sai ga bature yana tuka ne, na kuma shi a cikin jirgin sama. Ya ce alhamdulillah, musulunci ya zauna da jirgin sama. Kamin wannan gwamnatin ta zo, ana ɗauko da private jet, ko aka ce ba a ɗauko, a ce kai yanzu ana ɗauko a ci gaba. Abin tausayi, miski miski. Mun ga da mutane shugaba sanar suna da yake ɗauka ba. Lokacin da aka ne shugaba ba ya ɗauka mana tattalin private za mu je taro. Shugaba ya ɗauka mana jirgi za mu je taro ko ba ya ɗauka mana? Shugaba da shi yana ɗauka kai. Idan kai iya tunaninka wai gwamnati ta turo maka jirgi a kai ka, lallai ka zama babban malami. Waye ne maka da turo maka jirgi? Ana ɗauko ba ba shi ba. Babban malami ne. Ana ɗauko shugaban jam'iyya, ana ga yana da muhimmanci ko ba da shi ba wannan shi ko wani mawaƙi. Wani mawaƙi ba na da shi ba na ɗauko shi. Wannan shi yake nuna sun zama manyan addini. Shi yasa ya fi kowa kusa da shi ya ce. Shi yasa lokacin da aka ƙara kuɗin mai, kuma da talakawa suna ta kuka, me ya ce? Ya ce ai lokacin da aka ƙara kuɗin man, mai girma shugaban ƙasa ba sai Najeriya. Ya ce ba sai yi ba, wasu maƙiyan gwamnati ne da suke so su ci amanar shugaban ƙasa, sai da suka bari ya tafi, suka ce mai sauri mu ƙara kuɗin mai, mai sauri kafin ya dawo, kafin ya dawo. Shi da suke ko suka ƙara. Shi shugaban bai sani ba. To kaga wanda ya dawo da ainihin ya masa. Sai da shi kuma shugaban ƙasar da ya dawo, jawabin da ya al'ummar ƙasa shine ƙara kuɗin man da muka yi ya zama dole ne a kanmu saboda dalilai kaza da dalilai kaza da dalilai kaza. Ya rage na 'yan ƙasa su gamsu dalilan ko ba su gamsu dalilan ba. Amma ya ce bai sani ba. A duk ɗin siyasa ne wannan kare ta fi ƙarfin shi. Ko ta wannan ƙarya? To wallahi sai ka kai ta. Wannan ƙarya ɗan siyasa ba ma su yi ta. Wannan ƙarya ce Allah ce ya bai.
Allah ka yi ba. Taron da aka ce za a yi convention, malama aka gayyato. Malama nan da aka gayyato su, aka ce ga wani taro da ake ga ya kamata a yi shi a Najeriya domin ya ƙara matso da al'ummar musulmi kusa da juna. Ai mun sani, duk da san gaskiya ya sani, kamar yadda nake ganin suna cewa ai wannan da yake hakan neman kuɗi da kaga da yin izala da yan ɗari a haɗe. Ana faɗa ko ba faɗa? Wannan rashin adalci. Wannan rashin adalci. Akwai matsalar da ƙungiyar addini guda ɗaya tana iya tinkara ta a Najeriya. Akwai matsalar da ba ƙungiyar addini ita kaɗai ta isa ta tinkare ta, sai an yi sai ƙungiyoyin da su haɗu. Da muka zo maganar ɗabbaka shari'a Musulunci a Najeriya, ƙungiyar addini guda ɗaya sai ta yi, ya muka yi? Sai da muka haɗu gaba ɗaya muka hura wa gwamnoni wuta. Sannan gwamnonin nan suka gaba gaba ɗaya ƙasa ta haɗe, ba sarki sai Allah ya ji bahaushe, suka da suke shari'a. A lokacin da izalar mu ce kaɗai ko izalar sa kaɗai ta tinkari wannan rikicin, za mu yi nasara? Ba za mu yi nasara. Da aka zo maganar rigimar LGBTQ, dokar da ake tuhumar ta da halatta luwaɗi da waye da waye da waye. Taro muka kira a nan Abuja ƙarƙashin Supreme Council for Sharia, ta gayyato dukkan malamai daga ƙungiyoyi, sai da aka tara wajen malami 180. Aka zo aka tattauna. Farfesa kawai akwai 10 wani abu a wuri. Har farfesa a yin law akwai. Aka bi wannan doka, aka yi tahalili ta gano menene matsalolin. Aka kuma haɗu gaba ɗaya aka tinkaruwa. Aka tinkari gwamnati. Idan da ƙungiya ɗaya ce ta isa, lokacin da Najeriya za ta kai ECOWAS, za ta kai hari wa Nijar, kuma shugaban Najeriya shi ne shugaban ECOWAS. Akwai wata ƙungiya guda ɗaya da ta isa ta ce wa shugaban ƙasa ba ta yadda ba. Amma da dukkan ƙungiyoyin suka haɗu, shugabannin duka suka haɗu, suka ce mu je mu ga shugaban ƙasa. Mu je mu ga da aka ce ga su suna so su ga shugaban ƙasa, ya ga su gurin gasu ba. Me yasa? Sun kai nauyin su ya kai. Ba hanyar da za ka yi a Najeriya ba kai da musulmi ba, kuma duk hanyar da musulmi za ka sai kai da wannan, ba ka da zaɓi. Haka Allah ya dama ya tsara. Wannan ya sa suka ce ba mu yadda a kai hari ba. Shugaban ƙasa ya ce to ai ba ni ne mai kai harin ba, ECOWAS. Kuma mun ɗauki matakin diplomasiya ya gagara. Malama suka ce ka ba mu dama mu je mu gwada. Muna ganin Allah ya taimake mu za mu yi nasara. Ya ce lokaci ya ƙure ba lokaci, suka ce kai ne shugaban ECOWAS, ka taka mata burki. Ya taka ECOWAS burki ko bai taka mata burki ba? Ba yadda ba yi ba. Ya ce no, I am waiting for my ulamas. Har da wata yasa ƙarshe. Ba yadda ba yi ba. Shugaban ƙasa ce ba za a je a kai ba sai malamansa sun dawo masa da result. Da wata ƙungiya ce ɗaya ta addini ce za ta tinkari shugabannin Nijar, za su saurare ta? To amma dukkan ƙungiyoyi wakilcin duk malaman Najeriya suka ce wannan ba zai yi wahala kai da su a yaudare mu ba, mun yarda su. An yi nasara ko ba a yi nasara ba? Me yasa aka yi nasara? Wai idan ba in dai kai ba mugu ba ne da ba makiyin Allah da manzo, yau muka fara haɗa kai mu tinkari matsalar sai zo gaba ɗaya. Yau muka fara.
Sai a gaya masa, ko majalisar malamai ta Filato.
Idan kai ne karatu akwai majalisar malamai wanda daga dukkan ƙungiyoyi aka ɗauka da ko? Shi wannan tsohon yana haihuwa kai shugabanci da kuma haihuwa. In 'yan siyasa za su zo suna son tsaya takara, wajen suwa suke zuwa? Majalisa ake zuwa. Dr. Ibrahim Idris, kai ne ɗan Jos, gaskiya ba kuma dare. Abin da ba shi ne shugaban ba, ka ga ɗan shugaban da ba shi ne shugaban ba. Ya ce shi ne shugaban majalisa ba, ta ba shi ne shugaban ba yake ba. Duk Sosai shi ne shugaba, shi kuma haka shaidan ya jarrabe shi da bala'i sai shugabanci. Kai, kaska za ta mutu da haushin kifi. Haka shi abu ka je haka shi abu a majalisa. Amma da ke shi ne shugaba ya ce wannan duka daidai ne, yan siyasa ku zo mu saurare ku. Idan ka je Gombe muna da irin wannan majalisa. Idan ka je jihar Adamawa muna da wannan majalisar da dukkan shugabannin ƙungiyoyin addini suna ciki. In ka je jihar Taraba akwai. Wannan wani abu ba ko da ciki. Dan da sai yanzu za a ce ana tuhumar mu saboda kuɗi za a ba da, kuma Tinubu za a yi kamfen. Ku saurara ku ji. Na rantse da Ubangijin da ya daga sama ba ku. Fa wallahi alladhi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna. Na rantse da Ubangijin da ya daga wannan sama babu gwafa. Wallahi tallahi billahi, in yau na gane ɗan siyasa za a yi wa kamfen a wannan taron, wallahi ba zan shiga ba. Shugaba za ka shiga? Dr. Jami'u za ka shiga? Ga shugaban ƙungiyar ƙasa ya ce ba zai shiga wallahi. Ga Dr. Jami'u ce wallahi ba zai shiga ba. Har yanzu abin da ya bayyana a gare mu, aikin alkhairi ne za a yi. Aikin alkhairi ne za a yi. Idan kuma aikin alkhairi ne za a yi, sukan mai suka ba ka samu ja da baya. Mu abin da nake so kawai, abin da za mu gane Allah ya yi shi. Eh, Allah ya yi da kai da abin da kar Allah ya sa kai da ko su ba su ɗaya. Mu forever, ba forever. Amma da yayin da bai gane wani Allah aka tinkara, sai mu ce ba da mu ba, gaɗa a makamata. Ba za a tare da mu ba. Ba da mu ba, disco a bakin gabas. Masu su su. Ko masu faɗin wannan magana, ni na san za su yi nadama da sun san irin mutanen da za a ci tara. Wallahi ni tsoron Allah ka akwai wanda ya fi ka tsoron Allah za ka gan shi a wurin. Duk riƙon ka da sunna, akwai wanda shi ne a tsoron za ka riƙo da sunna za ka gan shi a wurin. In ka nan da riƙa da ba akwai wanda ya fi ka shanta da yawa za ka gan shi a wurin. Saboda ya ce Alƙur'ani ne. Wani zai ce a Ƙur'ani ana masa biki da birthday ne? A'a, ba a masa biki. Na san kalmar festival tana da shi kalmomin da suka fito. Masu shirya taron, asalin abin da Larabci aka ba da asalin kalmar mu'tamar, conference ko convention. Su kuma ganin irin yawan taron jama'a da za su zo, sai suka fassara abin da festival. Sai kalmar festival ta kama bakin mutane. Malami na farko da ya fara kiran shugaba, Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna tare da shugaba kusa da ɗakin Ka'aba a birnin Makka. Ya ce, "Shugaba, ina ba da shawara taron nan a cire masa kalmar festival, za ta yi misleading mutane. Za a ɗauka wani biki ne za a je a yi. Alhali abin da za a yi taro ne na ƙara wa juna ilimi akan Ƙur'ani mai girma." Shugaba gari nan take shugaba ya kira masu shirye-shiryen taron, ya ce ga shawara mun samu daga wani babban malami. Kun san wannan babban malami? Farfeso Dr. Sani Rijiyar Lemo. Abin da nake so ku gane, kun ga waɗannan shugaban da kuke gani, akwai dakarun malamai na sunna suna nan a ƙasa, ba sa cikin shugabancin ƙungiyar Izala. Amma Izalar sun ɗauke ta da girma da muhimmanci, saboda haka sun sanya mata torch light, sun sa mata ido. Ko gargara ta gani za ta tafi shirya, za su kira su ce akwai gyara shugaba, ga inda ya kamata a gyara. Yana faɗa masa, shugaba wanda ya fara kira, fara kira shugaban majalisar malamai Dr. Jalo, ya ce ga abin da Dr. Sani ya kawo shawara.
Sai ku dole ta ga mishi ku kama sunan da ke tsatsa.
Da ana faɗa masa, Dr. Jalo ya ce wannan shawara ta suna da kyau, ku faɗa masa da Allah ya ba mu sunan da ya fi dacewa, sai a canja a sa wannan sunan. Saboda mai Dr. Sani gyara yake so a samu. Me yake so a samu? Gyara yake so a samu. Yana da kyakkyawan zaton aikin alheri ake so a yi. Sai dai kana iya yunƙuri wajen aikin alheri a samu inda kai kuskure. Sai a taimake ka a gyara kuskure don a cimma mai, a cimma aikin alheri.
Shugaba da kira aka ce an gyara haka. Aka ba da kalmomi, aka ba da kalmar da turanci convention, aka ba da conference, aka ba da abin national seminar, aka ba da sunaye yawa, aka ce a zaɓi wanda fi dacewa. Kun san wane ne wanda ya fi da kalmar convention ya ce yana ganin ta fi dacewa? Shi ne Dr. Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Alfaka. Shi ya kawo da kalmar ta, ya ce saboda gogagge ne a larabci, sannan gogagge ne a turanci. Sai da shugaba ce Dr. Bashir ya ce an authority da aka tuntuɓa mana shi. Dr. Bashir ya ce ku zaɓi kalmar convention. Na dubi ma'anoninta, na hararo ma'anonin abin da tare yake so ya cimma, wannan kalmar ita ce tafi dacewa. Dr. Bashir da Alfaka shi a duniya authority ne a shari'ar musulunci, a duniya authority ne shi. Dr. Bashir tun da ya fara karatu bai taɓa zama aji ne da wanda fi shi ƙwaƙwalwa ba. Shi bai taɓa yin duba a rayuwarsa. Dr. Zahir Harami bai taɓa da duba. Tun da ya fara karatu har ya kai ƙarshe shi bai taɓa da duba a rayuwarsa. Shi yasa ina shi nake cewa ɗan baiwa yau da ya ce sakatare da ya kira ɗan baiwa, zai ce babu idon da ya taɓa ganin irin ka, haka idon ka bai taɓa ganin irin ka ba. To da ke kuma magana sai wani criminal kawai da zuwa ga wani taso ce ba san me ake ba. Shi kana da bai iya kai boko baka iya ba, arzikin baka iya ba, da ka iya ce ba za ka taro Abuja ba. Inspector General of Police, stop Boko Haram. National Senate of Nigeria, stop Boko Haram. Inspector, stop Boko Haram is the most important enemy in Nigeria. What is the most important enemy in Nigeria? Kai ka ɗauki turanci ga wani ana maganar malamai professional suka ce ga sunan da ya kamata a saka. Kun san wani abu? Wallahi ina Makka, ina har masa da na riƙe da cikin ku yi kafara. Limami ne na Juma'a na mana Abuja, kun san shi ko ba da wani? Ya turo min dogon voice, eh? Voice ne ake ko voice mail? Voice note. Ya yi magana da wani babban mutum a Najeriya kuma abokin shugaban kasa na kusa da shi da ya kira shi, yake cewa to mun ji za ku wani taro a Abuja Sheikh Bararo, kuma ce tare da Qur'ani. Ya ce eh ranka da ne, duk da dai ban yi magana tare da su ba, amma dai yadda nake fahimtar abu. Ya ce sai na gaya masa daga ɗan jawaban da na ji a bakin shugaba da sauran, na faɗa masa fahimta na. Sai ce to gaskiya mu hankalinmu bai kwanta ba. Ya ce an yi irin wannan taron a nan Abuja zamanin Abacha, an yi ta sauke Qur'ani, an yi addu'o'i, manyan Najeriya suke ta mutuwa sanadiyar wannan karatun da wani ya mutu, sanadiyar wannan wani ya mutu, sanadiyar wannan wani. Ce muna ɗan sunsunowa, muna jin tsoro, anya kuwa ba wani abu aka cuto mana ba, muna lafiya kalau a gwamnatin ku, a zuwa aka kashe mana shugabannin mu, ba abin da ya kawo wani tare ne ba. Wa'annan da hannun damar shugaban ƙasa da suke cewa suna jin tsoron taron kada mun kawo musu wani abu da za a yi shugabannin su mutu. Kuma wasu ake cewa wannan shugaban ƙasar shi ya shirya taron, ya ɗauki nauyin taron. Ina Makka kusan da ake ƙara turo na faɗa shugaba ta dariya. Na je malami daga Gombe yana cewa a cikin malaman matasa na sunna yake cewa to idan an yi addu'a aka ce duk azalimi wanda shi ne matsala Najeriya da matsalar talakawa da waye, Allah ya ɗauke shi a hudan, Allah ya ɗauke su bai baki cikin. To su a wannan gefen yadda ake fahimtar abu kenan. A daidai wannan gefen kuwa na cewa su suka turo. Su suka turo.
Ahlus sunna, in Allah ya yarda ba za mu raba ku da sunna mu dora ku kan bid'a ba. Allah kar ka zura mana kan wannan lokaci. Malamai da ke maganar bid'a bid'a, sai kana karanta bayanai abin ya baka bani da wani sai malami ya ce maganar taron bid'a ne, sai ka ɗauka zai kawo maka ƙa'idoji da ake gane bid'a cikin addinin musulunci, ya yi tahririn matsala, ya fidda maka yadda taron ya zama bid'a bid'a ce. Da ya fara magana kuma sai kuma magana siyasa. Kun san me yasa siyasa ta shigo cikin harkar taron? Bari in gaya muku. 'Yan siyasar Najeriya sun riga sun tsorita da malamai. Sanda suka nan da kori a baya, suna ganin ba mai iya karɓar gwamnati a musu. Sai Buhari ya zo, tsautsayi ya sa malamai suka rufa masa baya. Wallahi tsautsayi ne. Ko kuma akwai wanda bai sha wuya a cikin mutum bai ɗaga hannu. Amma nan da muka yi, mun yi don Allah, mun san muna da lada a wajen Allah, shi yasa ba ma da dama. Aya da naje saboda kar a ce a wani gari na faɗa, na ce tun da Buhari ya hau har ya sauka, duk project da mun yi a Izala bai taɓa taimaka mana da kwandala ba. Ya taɓa taimaka mana a lokacin da bai kai shekara 1 kan kujera ba, sanda muka yi international conference wanda muka nan Abuja, kuma ya halarci taron, yana shugaban ƙasa. Wannan abu mun ji daɗin shi har mu mutu ba za mu manta da shi. Shugaban ƙasa yana kan kujerar shugaban ƙasa ya zo ya halarci mu'tamar na musulunci. Wannan taron da muka yi, mun tara Najeriya gaba ɗayansa. Tsohon nan ya zo. To yanzu tsohon ya ba ka ciki, me muka taɓa yi da baka ce? Amma da rashin mutunci.
Malam Buhari ne ya ba da kuɗin wannan masallaci ba.
Eh, za mu yi zo kuma wannan masallaci. Ya ne ba ku da wani da yake da shi ne, ya san me yake fara kuma shi ne yake gare shi. Rabban dina da ya san me fara. Ya zo da kanshi, wannan abu mun ji daɗi har abada ba za mu manta ba. Dan ya mutunta addinin musulunci. Aka zo aka taro, to a ɗawainiyar saukar da baƙi baya ba da gudunmawa. Mu ba mu yi kowa rashin adalci. Amma tun daga rana yan shekara 7 kwanta ya ba taɓa zuwa mana. Idan kuma sun taɓa ba da su kamo wanda suka ba su karɓi kayan su, ƙarya yake, bai kawo mana ba. Mun gina guest house, babu kwandalar shi a ciki. Haka ne? Wannan masallacin da muka fara babu kwandalar shi a ciki. Sai dai ya mana abin da mun ji daɗin abin fiye da ɗauki miliyan 100 ya bamu. Shi ne ya zo aka buɗe masallacin. Wannan zuwan da ya yi da kanshi ya zo aka buɗe masallacin, wallahi shugaba ta fi murna da shi fiye da ɗauki naira miliyan 100 ya bamu. Ya ɗauka ya a cikin yaransa ko su jami'a a gwamnatin su za su gane ake Izala su ba da gudunmuwa wanda haka yake, amma ba da sunan gwamnati ba ko da sunan shi a matsayin su da su ba suna sha'awar abin da ake yi, kamar yadda kai ka bayar, ni na bayar, wancan ya bayar, wancan ya bayar, ba taɓa ba. University ya tura wa Farfesa Isa Ali Pantami. Farfesa ya hau kan mimbar ya ce shugaban ƙasa ya turo ni in zo in ga ayyukan da ake buƙata. Idan muka gani, in Allah ya yarda, in je in masa bayani, in na masa bayani zai ga yadda za a turo gudunmuwa da za a gama aikin nan da wuri. Ya ce in son samun sani ma kan ya gama mulki a buɗe jami'a. Muka ce to ka gani da idanunka. Ko gan shi ba mu gani ba? Mun gan shi. Bayan mun dawo shiru kamar mushriki ya ci shiru a sha ruwa. Lokacin da mahaifiya ta rasu, Farfesa Allah ya saka masa da alkhairi, ya taso da kansa ya zo har gidana Abuja mun ta'aziyya da rasuwar mahaifiyata. Bayan ya yi mun ta'aziyya kuma yake gaya mun cewa maganar nan da muke da ku na ya sanar shugaban kasa, kuma ya ba da umarnin a samu wani abu da za a taimaka muku ta hanyoyin da ba su saba wa dokar gwamnati ba, kuma ba za ta zama muku ba fitina ba, a ba ku gudunmuwa. Kuma muna nan da ni da abokanai na muna bi wa'annan hanyoyi da mu ga an samu gudunmuwa da za a ba mu. In Allah ya yarda daga nan zuwa sati 2 ina fatan ma gudunmuwa ta gama haɗuwa mu kawo. Sati 2 ce har yanzu ba ta yi ba.
Amma wallahi da kullum ya ji ɗan siyasa yana cewa sun je sun tallata muku Buhari, kun yi shi, gwamnati ta rawa musu kuɗaɗe, gwamnati suna tura su kwangila, gwamnati ta ba su kaza kaza kaza. Da za ka kwantar da shi ka ɗauko wuƙa ka ɗora ka yanka shi, bai isa ya taɓa kawo inda aka taɓa ba ƙungiyar Izala kwangila ba, ko a ba Izala bai kai sai kawo, bai sai kawo. Da an ba mu laifi ne, akwai wanda ba a ƙasar ba, ba ba ba. An ba ya ko ba ba shi ba, an ba Bahaushe ko ba ba shi ba, an ba Barbare ko ba ba shi ba, an ba Bayarabe ko ba ba shi ba, waye ba ba me ne ne da an ba? To amma dai ba ba. Na me yasa hankalin su ya tashi? Buhari ya zo da koko malamai suka yi campaign ya ci zaɓe. Ya shekara 4 bai taimaki malaman ba, kuma tana da yan shawara. Ko? Aka sake zuwa za a yi zaɓe na biyu. 'Yan siyasa sai su ƙara yin kuskure. Maimakon su faɗa da Buhari sai suka ce bari mu haɗa har da malaman da suka kawo shi. Sai suka manta da tasirin malamai. Kamin sa an kar malamai suka ce a ga ƙarfin mugu da ka sani da mugu da baka sani ba. Suka sake kama Buhari. Da ka da ta huɗu ba. Ai wala. Babu ai mutane wala da kurba. Ai ji nake kamar masallaci akwai da tsake shi fitar sama. Mota ya sha ko muka yi. Aka zo Buhari ne ya kammala. Suka ga to yanzu kan ana aka za mu kwaci za mu karɓe. Idan ba wajen kana da sai suka sake haɗawa da malamai, sai dai aka fara kulla wa sharri malamai. Aka ta kulla ba da sharri. Ba irin sharrin da ba mana ba, kamar za a cinye mu ɗanye. Muka ce a'a. Muka da ɗan dai kaɗan kaɗan dai haka. To mun ko da hannu hagu muka ɗauki ka tafi. Ba sai wasu hannu hagu ba. Malamai suka karɓi aka ƙara kare shi. To suna hangen zaɓe yana zuwa. Wanda ya taka garwashin wuta ya ƙona shi, to in ya ga toka ba zai wasa ba. Sai ya tage ta ya ga akwai wani abu shi ko babu. Sai aka ce ga taro za a yi na maluma gaba ɗaya a birnin tarayya Abuja. Sai suka fara lissafi. To a ce malami ana raba 30,000, kuɗin motar su nawa za a kashe? Hotel ɗin su nawa za a kashe? Abincin su nawa za a kashe? Nawa za a ba su allowance tafiya? Ai kuɗi ne masu yawa da sun kai biliyoyi. Idan za a samu kuɗin nan? Ba inda za a samu su sai in gwamnati ce za ta ba da. Gwamnati kuma za ta ba da ba sai kafin za a kashe na ɗaya zaɓe da shi ne ya ɗauke su daga wannan mataki zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Ƙarshe suka ce muka kuskura muka bari aka yi wannan tara, to ba shi ke nan fa, sai dai mu ji asalansa. To bari mu fito mu yaƙe shi. To ga za a yaƙi tare da kuma shi ne bari a sake koma wancan tsohuwar hanya da aka ta tsohuwar kuma ta yi ba, shi ne a haɗa mu da gwamnatin a yaƙe. Shi ne wanda za ai kun je da aka samu wancan aka ce to kai idan kai an sa maka kana caccakar gwamnoni yana ne da abin da kama hankalin su, to kai bayani. Ko san wani abu? Waɗanda suka tura wannan magana mun san su. Kar ku ɗauka ba kiran su zai ba, amma mun san su. Ni da ba shi ba da haushi. Na rasa me yake nema. Wallahi da kafin ba ne gane shi kafin ko ba su gane shi. Ko san dalili? Ina tsoron ku ta tsine mashi albarka har ma mu zo muna lallashin Allah ya dawo mana da shi mu gagara shi aukan Ubangiji. Mu ta lallashin Allah ya zama mu samu Allah ya tausaya mana ya zama mu mai nasara. Allah ya riga ya fi shi. Ku yi addu'a Allah ya kemo bai. Ku ta addu'a Allah ka kemo bai. Ku ta addu'a Allah ya kemo mana su. Duk abin da ke sai an kitsa ta daga nan ne. Daga nan wanda yake jin haushin mu, Akwai wanda ya ce ba wai rawar wasan gona ne za a yi da Qur'ani mai girma, shi ne ma'anar festival. Da ka kalmar turanci ita ce ma ita ce damuwa ko me za a tara. Ya Allah, idan ba mu gane ba ne Allah ka gane mu. Wallahi ni da ban gane ɗan siyasa zan yi aiki, wallahi ba. Amma wallahi iya abin da muka sani zuwa yanzu aikin alheri ne ake. Ba nan 'yan siyasa suka tsaya ba, bari ku ji bisa siyasa a shiga ta kafin siyasa. Wato baka san ɗan siyasa ba zai halaka da kai. Na ji wani malami ne daga Kaduna, daga Zaria. Daga ina? Daga Zaria. Jihar Kaduna. Eh, daga Zaria jihar Kaduna. Yana bayani yana cewa wani babban mutum ya kira shi. A Najeriya ne ya ce babban mutum, ai ko sanata ko minista ko gwamna, ma'ana dai ɗan siyasa. Shi ne ma'ana wani babban mutum ya kira shi, wani babban ɗan siyasa ya kira shi, shi ne ma'anar kalma. Ya gaya masa akwai taron da za a yi a Abuja, sai dai kai an ce kar a kuskura a gayyace ka, ba ka ciki. A saura, a saura. Wasu da can ba su ke cewa ɗan shi'a ne, ɗan shi'a. To ko ba dai ɗan menene? Can shi ya jiyo. Inda ya san shi'a ne za mu magana kan. Yanzu ina so in gaya muku sharrin ɗan siyasa. Sai ya ce da kai da wasu malama, sai ya ƙirga masa wasu malama. Sai ya ce akwai malam wani, akwai malam wani, akwai malam wani, akwai malam wani, akwai malam wani. Ku duka an ce ban da ku a ciki. Ba ku a ciki. Saboda ku ɗan adawar gwamnati ne, maƙiyan gwamnati ne. Kenan ashe bayan sun kulla wannan kiɗan kuma sai suka riƙa bin malamai, sai to ga ce ban da ke ɗan gidan gwamnati. Malamin da ke masallacin juma'a, wani babban mutum da ke ganin ba zai shiga wata ɗaya ba, ko shi yin ɗan siyasa, ya ce gwamnati za ta shirya wani gagarumin taro da bayan ba kuɗi za a yi wa kuɗi za a ba ba ce kai da gwamnati ne ka za su nuna. Za ka je hau kan bari zai yi wasa. Me zai gada? Tara. Kaga wannan siyasa da ba shi ƙoƙari ba bayan ne ya yi amfani da shi. Sai shi wannan malamin da kansa yake ƙirga maluma. Kusa abin da zai ba ku tausayi? Cikin maluman da ya ƙirga ban da su, saboda bai gama sanin me manufofin maluman ba. Akwai Dr. Bashir, liman Masjid Juma'a na Alfurqan, wanda kalmar Quranic Convention din ma shi ya kawo ta ya fassara ta. Yana cikin wanda ya yi ba wani gwamnati ce ka kuskura kira su taron baƙin taron ne, malamin ya ambace su ko ya ambace Dr. Bashir ba? Ɗaya kenan. Ina shehu malami, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim ya fita yanzu, shi ma muna tare da shi. Malam Ibrahim, bismillah. Malam Ibrahim da a takbir, a takbir. Suna kai na cikin wanda aka ce gwamnati ta hana gayyace su?
Tabbas.
To kaji. Allah ya ka barka. Allah ya ka barka. Ka je ce wannan ruwaya bai dan shi. Da yake Allah ya sa malami ne na sunna. Da ya san sunna sai ce a idan gwamnati ta ce ba za ta gayyace mu ba to sai ne. Ya ce ne matsala ce. Dama kowace matsala ce sai na shigo ciki. To an sa malamai da ya wannan. Sai kyakkyawar manufa. Ya ce mun tare da shi kun gani nan gurin, eh, ina daga cikin wanda ake yawan ganin suna yawan tuhumar da zargin policy da gwamnati. In ta zo da abu kamar irin magana harajin da aka ce za a kakabawa 'yan Najeriya waɗanda suke fitowa su faɗa da abu. Ya ce wallahi ina yi ne dan Allah. Ba wani nake wa aiki ba, dan Allah nake. Ya ce kuma wannan matsala har ya zuwa yanzu abin da ya bayyana a gare mu shine addini ake so a yi wa hidima, Qur'ani ake so a yi wa hidima, taro ne na addini. Ya ce wallahi yau in muka gano taro ne na 'yan siyasa, ya ce a kan mimbarin da za mu yaƙi taron. Haka ne? To ku ji sharrin 'yan siyasa, bayan sun kitsa wani daga waje sun sa shi yayi, Wannan ko bai isa ba, ko sai dinga bin malamai kuma da kana cikin gida suna cikin fitina, kai gwamnati ta ce kana kai ce kuɗin da ba da kai za a raba, saboda an ce kai kana zagin gwamnati, sai ka ji wurin faru ya mutane duk abin da zai faru sai zai faru. Duk yawancin malamai da suna jijiyar wuyan nan, to ire iren su. Wannan siyasa ne kawai ya shafa masa romo a baka ya ce masa za a raba ba da shi ba. Ya Allah, duk wanda ya bata mana suna don biyan bukatarsa ta siyasa, Allah muna roƙon ka kakka biya mishi buƙatar shi ta siyasa. Ya Allah, duk wanda ya nemi ya ɓata mana suna, ya ci mutuncin mu, ya ci zarafin mu saboda buƙatar shi ta siyasa, ya Allah kar ka bari buƙatar shi ta siyasa ta biya. Kun san me yasa nake wannan addu'a? Wani ɗan siyasa irin su, bari in amfani da babban mutum, ya kira wani wanda nake tare da shi, ya ce na ga malama suna da ƙoƙarin wai su kare ku a Facebook, to ka gaya wa shugaba da Kabiru Gombe, mun daɗe muna tona muku rami, rami suna tsallakawa, to wannan karan kan sun fada babu mai iya da su. Ina rantse muku da ubangijin al'arshi, ɗan siyasa da ya kira wani na kusa da ni yake ga kuma ya faɗa masa sunan ɗan siyasa, in ban yadda ba mu je gaban shi magana cewa sun daɗe suna tona mana rami muna tsallakawa, to wannan karan kan bari ya mun faɗa cikin rami kuma babu mai iya fita mu. Wai abin da suka ɗauka, wai da wannan ne za su raba mu da ku, wai da wannan ne zai sa idan shugaban mu ya ba da umarni ba za ku yi aiki da shi ba. Wannan ya san su ake cewa yin zala kuwa. Ya ku bayan Allah, kuna nan kan bakar ku iya shugaba ba da umarni a shirye kuke za ku biyayya. Duk wanda tsakaninsa da Allah a shirye yake, kowa ɗaya ba ko ɗaya da daga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara ku juya kyamara ku haska ba wa'inda matsiyatan su ga abin da ke faruwa. Masu kyamara ku juya kyamara ku haska masu su ga matasa da ke ne ke faruwa. Kai ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan saƙo ne daga nan headquarter ta Izala a birnin tarayya Abuja, ku ɗauke ta kowa ya kai ta jami'a. Wani yuballighu shahidu minkum al-ghaiba. Wani yuballighu shahidu minkum al-ghaiba. Wani yuballighu shahidu minkum al-ghaiba. Wanda yake nan ya isar wanda baya. Ku isar, ku sanar, kuma ku ta taya mu addu'a. Wannan taro da za a yi, Allah ka tsare mu daga faɗawa kan kuskure a taron. Ya Allah, duk abin da zai sa kai fushi da kai, kai fushi da mu a wannan taro, Allah ka tsare mu. Allah mu masu rauni ne ya Allah, gajiyayyu ne ya Allah, muna iya yin kuskure ya Allah, haka ka halicce mu ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu daga fadawa kurakurai a cikin wannan taro. Ka ba mu ikon yi wa sunnar manzon ka biyayya a wannan taro. Ka ba mu ikon yi wannan taro don ganin girman ka da girman littafin ka ya Allah. Ka ba mu ikon yi don ganin girman ka da girman littafin ka ya Allah. Duk inda za mu samu kuskure Allah ka tsare. Inda muka fada ba mu sani ba Allah ka gafarta mana. Masu jira su zama fada kuskure su yi dariya, Allah ka sa su kuka da yawa hawa da tashi barkiya. Allah kada ka ruwa musu buƙatar su. Da ɗan siyasar da yake so sai ya warke da wannan al'umma domin biyan buƙatar sa ta siyasa. Allah ka warke shi da wannan al'umma. Allah ka warke shi da wannan al'umma. Allah ka kawo shi ya nasara. Ya Allah, duk wanda yake so ya ga bayan malaman sunna, Allah ka nuna masa bayan mu amma a masallaci. Matsiyaci muna sahun gaba yana ina. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.